الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم muna shi daga watan Jumada al'awwal, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 7 ga watan 11 a hijira, 7 ga watan 11 shekara 2024, a wannan masallaci da muke gabatar da karatu na Khalid bin Walid a cikin wannan unguwa, inda muke gabatar da karatu cikin littafin shehun malami Malam Habibu mai suna a Tambihu Ulil Albab, wanda ya ƙunshi aƙidu daidai har guda ainihin wato 155 cikin wannan littafi, 500. Wanda suke da littafi a hannunsu su duba shafi na 113, majalisi na 20 da ainihin wato ɗaya, nan ne inda za mu tashi. Malam ya ce alfaslu arrabi'u, fasali na huɗu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mahallu nazarillahi. Sun ce shi annabi shine mahalli na ganin Allah min jami'il wujudi ala haddi za'ami. Shi yasa muka ce ku daina cewa sayyidul wujudi, ku dinga cewa wato sayyidul khalqi, alfaz ɗin da ko sayyidu walad adam, tunda haka lafazan shari'a suka zo. Saboda in an ce alwujudi, wanda yake samamme, to faɗin cewa annaba sayyidul wujudi ne, tunda ta bayyana a wajen ƴan ɗariƙu, a wajen su babu bambanci, Allah ma alwujudi ne samamme, to yana iya ba da ma'anar hatta shi kansa Allah ɗin sai a hankali. An gane? Malam ya ce wa min akadhibihi, daga cikin ƙarairayin da ake tuhumar cewa Shehu Tijjani yayi, qauluhu, faɗarsa da yake cewa annal insana alkamila, shi al-insanul kamil, mutum cikakke, haka yake a lugar Larabci, amma a wajen sufaye akwai abin da suke ce masa al-insanul kamil. Kamar yadda in sun ce al'arifu, kowa ya san masani, amma idan sufi ya ce maka al'arifu, to ba wai ismul fa'il ba ne na kawai arifi da ka sani, a'a, yana da wata ma'ana. To sun ce al-insanul kamil mahallu nazarillahi ta'ala min al'alami fi waqtihi, shine mahallin da Allah yake kallo a duniya gabaki ɗaya a lokacin shi wannan al-insanul kamil din. Kama annahu sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake shi annabi shine mahallu nazarillahi ta'ala, shine mahallin ganin Allah min jami'il wujudi, na dukkan abin da suke samammu ne, min al'azali ila al'abadi, tun daga farko har zuwa ainihin wato ƙarshe. Wannan yana ciki, an fahimta yi. Saboda haka ita zuciya ita ake faɗa cewa mahal inda Allah ke kallo wajen, ba surar jiki ba ko tsawo ko gangar jiki a shi yasa kaga a wajen dabbar hadaya idan an yanka ko ta layya, Allah sai ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Kamar yadda dai kowa ya sani, zuciya ita ce mutum. Kamar yadda ba Aliyu Na Mangi yake cewa zuciya in ta makance, sai ya ce to ganin ida bai yi fa'ida ba. An fahimta yi. Shi yasa ai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya take sai ya saukar masa da Alqur'ani, ya ce nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almundirin bilisanin arabiyyin mubin. Sannan haka Allah ya ce masa ma kadhabal fuadu ma ra'a, saboda ita ce mahallin da Allah subhanahu wata'ala yake ainihin wato dubawa. Sana al-fasl al-khamis, fasali na biyar. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yara Allah mundu khurujihi min al-batni. Annabi yana ganin Allah tun lokacin da ya fito daga cikin mahaifiyarsa. Ala haddi za Tijjani, akan yadda shi Shehu Tijjani ya faɗa, in ji malam. Waccan magana tana cikin Aljami'u Lidarar Ulumil Fa'ida min Bihar al-Qutub al-Maktum, a mujalladi na 2, shafi na 721. To shine sai yake cewa yana daga cikin ƙarairayin da ake tuhuma Shehu Tijjani, wanda shi Malam Habibu ya rubuta a wannan littafi, shine alqawlu ala Allah wa ala rasulillahi bila ilmi, maganar da ta shafi annabi babu ilimi. Wannan kuma tabbas duk wanda ya karanta littattafan Jawahirul Ma'ani da wanda ya karanta littafin Jawahirul Ma'ani da littattafansu zai ga haka. Dan maganan fa cewa an haɗu da annabi da Shehu Tijjani ya bashi ɗariƙa, wannan maganar banza ce. Maganan a ce wai annabi ya taso daga kabari sun haɗu a Maroko, wai ya kalli Shehu Tijjani ya ce anta waladi haƙƙan, kai ɗana ne da gaske, ita ma wannan maganar banza ce, a ajiye ta. An gane? To a haɗu a ce an haɗu da Shehu Tijjani da annabi, wai ya ce masa anta waladi haƙƙan, kai ɗana ne da gaske, a Maroko. Wai annabi ya rasa abin da zai sai sun haɗu da Shehu Tijjani a Maroko ya ce mai kai ɗana ne da gaske. Kaga wannan magana ce ka san kawai in ma ka ji ta to ka ji ta kawai, ba zai taɓa yiwa ba. Ai ga ta nan kawai, an gane, ba zai taɓa yiwa ba.
3, 2, 1.
Saboda haka sai yake cewa, ya ƙulu, yana cewa, wa qad kana qabla an-nubuwati, annabi ya kasance tun gabanin annabta, min hina khurujihi, lokacin da ya fito, min batni ummihi, daga cikin cikin mahaifiyarsa, lam yazal, bai gushe ba, min akabiril arifina, wacin daga fitowar annabi daga ciki yana cikin manya-manyan arifai. Lam yatara alaihi hijabul bashariyyati, hijab shamaki na a shamakance ɗan adam daga wani sanin wani abu alha'il wanda yake katangewa, to bai afkowa annabi ba, bainahu, tsakaninsa, wa baina mutala'atil hadaratil ilahiyyatil qudusiyya, da wajen tsinkayo da leƙo abin da ke cikin hadarar Allah subhanahu wata'ala wacce take da ainihin wato ƙanshi ko kuma tsarki. Haka ainihin wato suka ainihin wato faɗa. To irin wannan baka cirewa ne ka ce ya fita daga dalili, sai idan an samu hujjar da ta cire ta cewa ne shi bai daga ciki. Asali Allah Maɗaukakin sarki cewa yi wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, Allah shi ya fito da ku daga cikin cikin iyayenku. Sai ya ce la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba. Wannan la ta'lamuna shay'an, la din nafiya ce. Ta'lamuna kuma fi'lun mudari'un ne marfu'un wa alamatu raf'ihi subutun nun li'annahu min al-af'al al-khamsa. Sannan shay'an maf'ulun bihi ne, da haka kuma kasancewarsa shay'an na kira ne a siyaqi na nafiyu. To asali in ka ce wani yana zuwa duniya ya san wani abu, sai ka cire shi daga wancan umumin, to yana buƙatar dalili kafin a faɗi wannan a ce wani ya sani. An fahimta yi? Ita ce ƙa'ida. Saboda haka Allah da kansa a Ƙur'ani ya faɗa mana cewa ya sanar da annabi wa allamaka ma lam takun ta'lam. Allah ya sanar da kai abin da baka sani ba. Ko an fahimta yi? Saboda haka Allah ne ke faɗa a Ƙur'ani da kansa, da ya koro bashi labarin annabi Nuhu da mutanensa, da ya gama sai ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hada. Baka sani ba kai da mutanenka kafin a kawo maka wannan labarin. Hatta alqur'anin haka Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman walakin ja'alnahu nuran. Baka san me ake cewa littafi da ba kuma tafasilu na shari'a. Shi yasa kaga wani wajen Allah sai ya ce wajadaka dallan Muka same ka kana buƙatar shari'a, sai muka baka ainihin wato shari'a din, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Amma Annabi Isa, yadda Allah fa ya ga dama haka yake. Kada ka zo kai kiyasi ka ce, a to ai tunda kaza, to ai min babi aula me kaza. Annabi yana da uwa, yana da uba. Kowa ya san babansa shine wa? Abdullahi. Mamarsa ita ce wa? Amma Annabi Isa waye babansa? Haka kawai Allah ya ga dama ya zo duniya uwa kaɗai ba mai. To tun daga tsarin haihuwarsa dama Allah sai ya ce wali naj'alahu ayatan linnasi. Wannan ayar ita ce ta sa aka ɗauki cikinsa a awa ɗaya aka haife shi. Wannan ne yasa ya fara magana daga ran da aka haife shi. Ya zo ya ce ƙala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. To in ka cire ka ce banda wani, to yana buƙatar sai ka kawo dalilin da ya cire ya ce banda wani. Kaga a ranar ya ce wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Amma abubuwa da suka yi ta faruwa, an fahimta yi. Allah madaukakin sarki ya taɓa cewa annabi ya sha cewa baka gurin, baka kasance ba, baka gurin, ainihin wato baka kasance ba. Ina fata an fahimta. Mun kawo maganan Annabi Zakariya cikin suratu Ali Imrana. Maganan da Allah ya gama bashi labari ba ya ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka ba? Ai wannan daga taskar gaibi ne muka ɗauko muke baka labari. Wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamuhum, baka nan sannan suke jefa alƙaluman su, ayyuhum yakfulu Maryam, ma kunta ladaihim idh yaktasimun. Baka nan lokacin da suke ta gaddama da jayayya cewa waye zai yi kaza, waye zai yi kaza. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda Allah ya faɗa ya ce baya gurin, yana gurin. Kun ga bai gurin ko? Saboda me? A lokacin bai sani ba, dan Allah subhanahu wata'ala bai ga damar ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. To irin wannan haka zaka ga Allah yana faɗa ainihin wato a Qur'ani, ya ce wa ma kunta, baka kasance ba, baka da. Kamar yadda ya faɗa a suratu Yusuf da ya kama kawo labari sai ya ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka wa ma kunta ladaihim idh ajma'u amrahum wa hum yamkurun. Ai baka nan sanda ƴan uwan Annabi Yusuf suka taru suka dinga kulla masa ainihin wato makirci. Ya zo maganar Annabi Musa ya ce ma kunta bi janibil garbi idh qadaina ila Musa al-amra, sai ya ce wala wa ma kunta min ash-shahidi. Sannan haka ya faɗa cewa walakin na ansha'ana qurunan fatatawala alaihim al-umur, sai ya ce wa ma kunta sawiyan fi ahli Madyana tatlu alaihim ayatina walakin na kunna mursalin. Sannan haka ya ce wa ma kunta bi janibi tur idh nadaina, baka dan a gefen dutsen Turu Sina lokacin da muka yi munada ce muka gana da Annabi Musa. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sanda wannan matsalar ta faru annabi baya ainihin wato gurin. Ina fata an fahimta. To Allahn da ya ga dama ya ba annabi duk darajar da ya bashi, shi yake cewa baka sani ba, baka gurin, baka sani ba, baka gurin. To su yanzu yan ɗariƙun nan daga darajar annabi a gurinsu shine kace duk abin da Allah ya sani annabi ma ya sani. In ba haka kai ba to kayi ƙasa da darajar annabi. To shine malam yake faɗan wannan maganar, sai yake cewa wannan tana cikin wancan marji'in Aljami'u Lidurur Rumil Fa'ida min Bihar al-Qutub al-Maktum a mujalladi na uku na biyu, shi ma shafi 561. To shine sai malam Habibu ya ce la yu'rafu hada, ba za a san wannan ba illa an tariqil wahayi, sai ta hanyar mai wahayi, aw ma jaa anin nabi sallallahu alaihi wasallama, ko annabi ya faɗa daga bakinsa. Wallahi inda Allah ne ya faɗa ya ce a ƙur'ani, ko annabi ya faɗa a ingantaccen hadisi cewa tun kafin ya zo duniya, an gane, kafin annabta, yana daga cikin manya-manyan arifai, da ma'anar cewa ba a sha makance masa ba wajen sanin duk abin da ke halarar Allah subhanahu wa ta'ala mai tsarki, shi kenan sai mu yadda. Kamar maganan cewa ina Allah yake ne, ka san suna wannan tambayar. Sai a ce in ka ce to Allah ya daidaita kan al'arshi, ya to kafin yi sama ya ƙasa, Ya daidaita kan al'arshin yana ina? Sai mu ce maka abin da ya so mu sani shi ya faɗa mana. Don da ya ce maka ar-rahmanu fas'al bihi khabira, shi Allah mai rahama ka tambaye shi labarin kansa. Ragowan abubuwan da bai sai mu sani ba, da bai faɗa mana ba, ba za mu shiga kwakwale kwakwale ba mu ce sai mun yi me, sai mun gano a ina Allah yake. Ba abin da ya dame mu da wannan. Abin da ya so mu sani shi ya faɗa mana. Sai ne ce wa Tijjani lam yuha ilaihi shay'un, shi kuma Tijjani ba a yi masa wahayin komai ba, kwana masa wahayi. Walam yara annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma bai taba ganin manzon Allah ba. Kullu ma yaqulu wa yaz'umu annahu akhadahu an rasulillahi fa huwa kadhab. Wallahi duk abin da ya faɗa ya ce sun haɗu da annabi ko annabi ya zo ya faɗa mai, wallahi yadda za ka yi imanin ka mutu Allah ya tashe ka kai imanin cewa wannan abin ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. A wala ƙarya ne. Ai shi yasa kaga wannan ya faɗa a littafin shi Gumari, ya ce tun da ake, tun bayan da Allah ya aiko annabi ba a taɓa akbaru dajjalin ba kamar ba fa ni nake faɗa ba, Gumari ne ya ce ba a taɓa akbaru dajjalin ba wanda ya ɓatar da al'umma kamar Shehu Tijjani. Haka Gumari ya faɗa. Me yasa na faɗa haka? Yanzu dai shi Tijjani an ce yana bin mazhabar Maliku ne ko? Eh? Dala da Maliku da Tijjani waye kusa da annabi? Maliku fa bai kai shekara 100 ba, annabi bai kai shekara 100 ba aka haife shi. Abu Hanifa annabi yana da shekara 80 hijira, ba wai barin annabi duniya ba, hijira na da shekara 80. Kaga in ka cire hijira, kaga har yanzu shekarun za su yi ƙasa ko? Aka haifi al'imamu Abu Hanifa. Amma al'imamu Abu Hanifa saboda an tabbatar da cewa bai taɓa ganin manzan Allah ba, ba su haɗu ba, Abu Hanifa ba shi da iko ya fito ya faɗa wa duniya ya ce annabi ya ce. Kuma Maliku tare da kusancin da yake da annabi, an haife shi bai kai shekara 100 ba. A wancan lokacin da Maliku ya yi da'awar cewa ya ji daga annabi, na rantse da Allah da malaman da suka yi zamani da shi sun ɗauki Maliku maƙaryaci, ba wanda zai ƙara yadda da maganarsa. Haka ne? To idan Abu Hanifa da aka haife shi hijira na da shekara 80, Maliku wajen 93, annabi bai kai shekara 100 ba hijira, al'imamu Shafi, ba wani a cikinsu da ya isa ya zo ya ce annabi ya faɗa mai. Saboda mutanen da suka rayu da su ƙarnin da annabi ya ce ana karɓan addini, a wannan ƙurun ɗin guda uku babu mutumin da yake iya jara'a ya miƙe ce annabi ya faɗa mai. Saboda in ka ce annabi ya faɗa maka, dole an san akwai sila tsanin da ka ji. To shi yasa ma sai ka ga malamai suna da wata ƙa'ida: idan mutum ya ce wanda bana tuhuma ya faɗa man, sai a ce faɗa mana kowaye, don mu gane cewa in kai baka da tuhuma, mu muna da tuhuma a kansa. In ya tabbata mutumin kirki ne, in ya ce annabi ya ce, sai mu jingina mu ce annabi ɗin ya faɗa. In ba mutumin kirki ba ne, shikenan. Wayannan ƴan ƙalaƙatan banzaye, wayannan ƴan tatsinan yanzu da suka taso, ai mu ma taso musu za mu yi. Yawwa, shi wannan ya ɓata shekarunsa a banza, wannan ɗan gungu. Na rantse da Allah sai yanzu da na kallafa ma kaina bin su, sannan na gane cewa a wa'incan shekarun 1980s da waye na izala a farko, kawai mutum ne da Allah ya bashi baki da dabara, ba karatu ya ba. Na kawo misalai guda huɗu shekaran jiya, kuma na ce zan cika guda shida su zama tilka asharatun kamila. Mutumin da bai san bambanci tsakanin zarfu zamanin ba da hal, ya zo yana fassara subhanallazi asra bi abdihi, ya zo yana so zai yi li'irabi, sai ya ce lailan ɗin nan, wasu ya ce hal ne, bayan kuma zarfu zamanin ne. Duk ɗalibin nahau ko an nahawul wadi na biyu ka karanta, ka san lailan zarfu zamanin ne, yayin da kuma haulahu zarfu makanin ne. Kaji wanda bai san bambanci tsakanin zarfu zamanin da makanin ba, shi zai ce gaba ɗaya hadisan manzon Allah ƙarya ne. Eh eh eh, ina me? To ai wannan zai nuna maka ahli sunna in za su tashi su yi karatu da gaske su tashi. Abinda Malam Abdulwahab ya faɗa kenan cewa wa innamal khawfu alal muwahhid Abinda ake jin tsoro ga mai tauhidi, alladhi yasluku at-tariqa wa laysa ma'ahu sila. Zaka shiga hanya akwai abokan gaba, zaka yi rigima da su, ba makami a hannunka, dole su yi maka illa. Ya zo yana fassara kalladina min qablikum kanu ashadda minkum quwwatan wa akthar amwalan wa fastamta'u bi khalaqihim, sai ya fassara kalman bi khalaqihim da ɗabi'u. Bakin jahili bai san cewa bi khalaqihim ba annasibu shine khalaq ba. Duk wannan shekarun da ya bata na banza bai san bambanci tsakanin alkhulqu da alkhalaq ba, amma ya zo ya ce hadisan manzon Allah ƙarya ne. Hatta fi'ilin asara bai san cewa asara a Qur'ani tana zuwa suna da fi'ili ba. Na kawo ayan ma kana linabiyin an yakuna lahu asara. Nan asara zaka ga subhanalladhi asara asara, nan asara, nan asara, amma a can asara suna ne. Saboda ma kana linabiyin an yakuna lahu asra, an yakuna lahu asra, asara a can wato ismu kana ne, yayin da ya zamanto wannan lahu khabaru kana ne muqaddam, asara wancan ismu kana ne muakhar. Amma bai gane bambanci ba, haka ya zo yana yin jahilci. Jahilcin ne fa ya kai yanzu da ya ji matsa yayin da suke yin kabbara aka ce a kawo, wai sai ya jawo ayan waridwanun minallahi akbaru, wai sai ya ce wai sai ka ji mutum ya ce ba kabbara a Qur'ani, bayan gashi an ce waridwanun minallahi akbaru. In ba bakin jahili ba, dan Allah waye zai ɗauki wannan jimlan ya ce wai ma'anarta Allahu akbar? Saboda waridwanun mubtada ne fa, lafzul jalala minallahi aljar wal majrur yana da ta'alluqi da wancan ridwanu din. Akbaru shine khabar na mubtada ba, da haka wa ridwanun din akbaru din can yana komawa ne zuwa ga ridwanu. Walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru me yanzu akbaru yana komawa ne zuwa ga lahira, ba yana komawa ba ne zuwa ga lafzul jalala ko wani abu. Da haka Allahu akbar mubtada ne da khabar. Yanzu akbar din yana komawa ne zuwa ga Allah ko? To wa ridwanun minallahi akbaru, akbar din yana komawa ne zuwa ga yadda Allah. Ita yadda Allah din ita ce mafi girma. Amma da yake bakin jahili ne, duk shekarun nan da Usman dan Gungu ya bata, ya bata su a banza. Ya ɗauka yayi karatu, ya ɗauka ya san Qur'ani, ashe Qur'anin ma bai sani ba. Rabo ma na karatu bai da shi, karatun ilimi a gaban malamai da littattafai ba su zauna sun yi ba. Shi yasa suna ganin hanyar da za ta fi ba su dama shine kawai Malam Bakar Gumi yayi tarjaman Qur'ani na Hausa, to zai taimaka masu wajen kawai mutum ya ta jan aya ana tafassara ta da gudu in aka samu alarama mai zaƙin murya. Su kuma mutanen mu dama ba karatu suke so ba, ba sa son wahala wajen karatu. Wannan rashin son wahala wajen karatu ne ya ɗauka cewa ya karatu. Ai na faɗa na ce mu zuba da ni da shi yanzu shege ka fasa. Yawwa, dama shi Abdullahi Gwandu ya ce wala kulli fir'auna daga Musa sada. Duk lokacin da aka samu wani fir'auna, to sai Allah ya ajiye man Musa mai katuwar sanda wanda zai timbiya a kansa. Wannan shine. Kuma na rantse muku da Allah sai ya kaskanta, sai ya wulaƙanta a gaban mu yanzu da izinin Allah. Wancan duniyar har larabcin da yake ganin ya sani, ya ji yayi jama'atu ko menene ko yana dan ji, wala duk barazana ne yanzu. Yawa babu shi a ce zamani goma sarki goma. Yawa baka naka lokaci kai na wani, wallahi wallahi baka yi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To wannan kun ga na kawo misali ne da wannan. To wai sai suke kawowa wai maganan hadisai ƙarya ne saboda ana samun hadisan bar su inganta ba. Na ce a duk duniya waye bai yadda ba ana buga kuɗin jabu? Ka taɓa ganin wanda ya ce to jama'a, tun da dai ana samun wasu na buga kuɗin jabu, kamata ya gaba duk kuɗi a duniya ya condemning ɗin shi? Ka taɓa ganin wanda ya wannan gangancin? A to ka gani? An fahimta ai. Ka taɓa ganin wanda ya haka? Eh, ai baka taɓa ganin wanda ya haka ba ai. So saboda haka samun kuɗi jabu ba shi yake nuna cewa ba kuma ba za a samu kuɗi na gaske ba. Ka je 'yan canji ka gani, wallahi yadda ka san masu harkar kuɗi sun ƙware da masu harkar zinari, da an kawo zinari suna gane jabu da zinarin ƙwarai. 'Yan canji in ka je 'yan da ake harkar kuɗi sarraf, Dala in aka kawo kuɗi da sun daga kuɗin haka, dala suna gane jabu ne ko ba sa gane? Wala wanda suka san ilimin hadisi da an faɗi magana suna gane wannan magana annabi ya faɗe ta ko bai faɗa ba. In ka sani kawai ka sani, in baka sani ba baka sani ba. Kuma samun hadisan da za a ce wannan sun tabbata annabi ya faɗa da samun waɗanda ba su tabbata ba shi ke nuna cewa lallai maganar ta annabi ta tabbata. Yanzu kwanan nan wani da na ritsa shi a ciki, ai zan dawo wa matsalar na mai tambaya akan maganar kun samu mushkil. To bai ba su san cewa har a hadisi annabi kafin ya bar duniya ba sai da ya maganar matsalar. Kuma zan kawo masa hadisi ba maganar malaman fiqh ba kaɗai. Saboda haka ciki Allah ya sa ku bi mu, ku ci gaba da bibiyar shafukan mu. Ranar Lahadi in Allah ya kai mu akwai karatu na biyu zai zo ko na uku. A wanda muka fara a shafin Malam Abu Nusaiba mun yi halka biyu, mun yi halka ta biyu, za mu tafi ta uku. Yau ya ce ba ceto, kuma mun ɗauko ayoyin gaba ɗaya kaf a Ƙur'ani mun ba shi amsa cewa akwai. Jahilcinka ne ka ɗauka cewa babu. To yanzu abin da ya musa na gaba da za mu tattauna, maganan azabar kabari, sun ce babu. Yawwa, saboda haka shi ma wannan a biyo mu ranar Lahadi zan ba da cikakkiyar amsa. An maganan mi'iraji da suka ce ƙarya ne, ba ɗauki annabi an tafi sama da shi ba, kawai an dai Isra'i da shi saboda Ƙur'ani ya ce asara. Eh, duka duk kawai ka ga mutum zaka ɗauka ko yayi karatu, sai dalili ya sa ka ci gaba da binsa, sai ka gane baƙin jahili ne, ba abin da ya sani. Ya zo ya ɓata shekarunsa a banza, kuma ya ɗauki rigar malanta ya sa ma kansa. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Bari mu ci gaba da karatu. Kun ga fa huwa kadzabun lam yasma minhu shay'an. Wadaka maganan a ce wai Shehu Tijjani ya ji daga annabi ya faɗa mai wani abu. A yanzu shi wannan attalili a taga zuci ba cikin waliyan da yake bada labari ba, ba ku ya bada labarin wani wali ba, wai yana ganin annabi a awa 24, duk awa sai ya ga annabi. Maƙaryatan banza, maƙaryatan wafi. Kuma kar ku ɗauka cewa ba sa gani ba ne, wallahi suna gani, wallahi suna gani. Ai na sha kunna murya fadar bege a nan gurin, eh, cewa gashi waƙa ce zai kunna, kuma ya ce annabi ya ce in dai aka kunna wannan waƙa duk inda yake yana jin annabi zai zo. Ka san aljani ne zai zo, wallahi ba annabi ba. Yawwa, kamar yadda Shehu Ibrahim yanzu yake faɗa cewa ra'aitu Rasulullahi jaharan wa yaqazatan, naga annabi kuru-kuru bi Farisa a Faransa. Wani a cikin su ya ce duk hotel ɗin da in ya zai zo zai shiga sai ya ci karo da annabi. Har sai da ya zo yana tambaya yana cewa hal zaka mahallu, wai dama annabi a Faransa yake. Wani a cikin su ya zo ya faɗa ya ce Shehu Ibrahim Inyass ya je hotel an kunna wutar disco tana wal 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 ɗin nan, kun san kala kala ake kunna ko, tana reflecting, ga 'yan mata na rawa. Aka ce to shehi ko za a ɗan shige ciki ne tunda dai ga disco na tashi ga kuma mata na rawa. Sai ce a'a ba sai ya tashi ba, ai lokacin da wutan nan ke wulƙatawa sannan matan nan na rawa, shi fa annabi yake gani ba matan yake gani ba. Eh, kuma wannan faɗan ɗariƙa ne ke faɗa da bakin shi yana cewa in ya ce wai annabi yake gani, shi ba matan yake gani ba. To ya za yi? Eh, kaga ba zai taɓa yiwa ba. Saboda haka wannan za mu yi ta ja da su daga nan har gaban Allah. Eh, Anas dan Maliku ga hadisi cikin Musnad na al-Imam Ahmad. Me yake faɗa? Cewa ya ƙalla lailatun ta'ati, yace dare ne kaɗan, ma'ana a cikin kwana 7 idan Anas dan Maliku ya kwanta, a kwana 6 ko 5 kullun sai ya mafarkin manzon Allah. A duk sati ko a kwana 5 ko a kwana 6 duk in ya kwanta sai. Amma bayan annabi ya bar duniya Anas dan Maliku bai taɓa cewa sun haɗu da annabi a wani guri ba ya ba shi wani abu. Sannan mun faɗa musu mun ci a idan hadisin marra'a ne kuka fassara sai an ga annabi, me ya kawo kuma a ce jauhara idan an karanta ta sau 12, da ka karanta jauhara duk inda kake annabi zai duro da gudu zai zo wajen. Me ya kawo a ce waƙa ma kaɗai ta samu matsayin da an kunna ta annabi zai zo gurin? Ai ba mafarki aka yi ba ko? Me ya kawo wannan a ce waƙa ma da an kunna ta manzon Allah zai zo guri? Me ya kawo wannan? Ai ba su da alaƙa ai.
Eh, to wannan shine abin da yake faɗa. Al-fasl sadisu, fasali na shida. Annabiyu sallallahu alaihi wasallama huwa hijabullahi, shi annabi shine shamakin Allah, ala haddi zami Tijjani, yadda shi Shehu Tijjani ya faɗa. Malam ya ce wa min iftira'atihi, daga cikin ƙirƙirar ƙarya da Shehu Tijjani ta tabbata a littattafan ƴan ɗariƙa da ake zargin shi yayi, fi sharhil hadisi qawluhu, a sharhin hadisi can cikin Jawahirul Ma'ani, akwai hadisi ya tabbata cikin littafin al-Imam Muslim. Al-Imam Muslim ya buɗe Kitabul Iman ne kawo babu fi qawlihi sallallahu inna Allaha la yanamu, Allah baya bacci. To wannan hadisin ne malam ke magana a nan gurin. Hadisin a Amr bin Murra daga Abi Ubaida an Abi Musa, annabi yake faɗa cewa qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi khamsi kalimatin, annabi ya tsaya a cikin mu da wasu kalmomi guda biyar. Faqala, sai ce inna Allaha azza wa jalla la yanamu, Allah baya bacci. Sannan wala yanbaghi lahu an yanama, sannan bai dace ga Allah ba a ce yayi bacci, subhanahu wata'ala. Da haka Allah bai bacci, sannan kuma bai dace ba a ce Allah subhanahu wata'ala yayi bacci. To annawma a Qur'ani yana da suna, shi yasa na ce muku yana cikin abin da yake cutar da addini a nan ƙasar, shine direct translation. Wannan ya sa na yi dogon bayani ko da muke karatun Ashifa da ku ranar Laraba. Hadisin ayyuma rajulin sababtuhu, wani kawai sai fito ya ce duk wanda annabi ya dura mai zagi, saboda a iya saninsa da kalman sabba a Larabci ya santa da ma'anar zagi. Saboda ka duk inda ya ganta wannan ma'anar shi zai yi mai shi zai bata. Larabci yana da yalwar kalmomin da ya fi na kowane yare a duniya. Shi yasa in mun zo fassara a Ƙur'ani muna iya cewa azzaujatu sai mu ce mata, ko azzauju mata, sai mu ce almar'atu, sai mu ce ita wa. A daidai lokacin da a Ƙur'ani in istikdamin kalman almar'atu da azzauju suna da bambanci, ba ma'anarsu ɗaya ba, suna da bambanci. Wannan yasa malamai suka yi rubutu akan alwujuhu wan nazair a Ƙur'ani. Ƙur'ani ne zaka ga kalmomi ne gashi suna ɗaukar ginin su iri ɗaya, amma ba za su taɓa baka ma'ana ainihin wato iri ɗaya ba idan ka zo wajen ainihin wato yin bayani. Yanzu mu ɗauki alƙaulu. Alƙaulu idan kana karatun Ƙur'ani ma'ana nawa ya kamata ya baka alƙaulu? Amma asalin alƙaulu, me alƙaulu? Ba zance ba kawai, kowace magana ta shiga cikin kace alƙaulu alƙaulu. Na farko, alƙaulu a Ƙur'ani yana zuwa da ma'anan alƙur'ani, shi yasa Allah ya ce wala qad wassalna lahumul qawla, ɗaya kenan. Sannan alƙaulu yana zuwa a Ƙur'ani da ma'anan kalmar shahada guda biyu. Da haka Allah ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Sannan alƙawlu yana zuwa a cikin Alƙur'ani da ma'anan wato azaba, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa 'alayha alqawlu fadammarnaha tadmira wa idza waqa alqawlu 'alayhim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Sannan akwai alƙaulu da ma'anan al'ilmu, kamar yadda zo cikin Suratul Sajada, walakin haqqal qawlu minni. Haqqal qawlu minni shine ilimi ya tabbata daga gurina inda Allah, shine la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'ina. Sannan yana cikin abin da yake zuwa da shi na ma'ana a cikin Alƙur'ani shine akwai ma'anar cewa wato a almantiqu, furicin mutum. Allah ya ce wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yashhadu Allah ala mai. Sannan akwai alƙawli a Qur'ani da ma'anan al'amuru. Allah ya ce fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Kaga umarni aka yi musu, sai Allah ya kira shi ya ce masa qil.
Da haka Allah madaukakin sarki ya ce farza baradu min indika bayyata ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqulu. Sai su faɗa abin da ba shi aka ba su umarni ba, aka ce su yi me, aka ce ainihin wato su ce. Sannan akwai at-tabyinu, yin bayanin abu, shi yasa Allah ya ce wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabil. Sannan yana ciki akwai at-takwinu, kamar yadda Allah ya ce qalata ataina ta'iina. Sannan yana ciki shine qala qa'ilun minhum inni kana li qarin. Sannan yana daga ciki kakan iya ganin qala a Qur'ani da ma'anan bacci ma. Da haka Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce auhum qa'iluna. Ba akwai qala na qailula ba? To kakka ɗauka a Qur'ani qa'iluna ismul fa'il ne na masu magana, qa'iluna ismul fa'il ne na masu bacci. To wannan yana ciki. To shine a nan kun ga annabi sai ya ce inna Allaha la yanamu, Allah bai bacci. Sannan wala yanbaghi lahu an yanam, bai kamata ma a ce Allah ya bacci ba. To akwai Allah ya faɗa mana a Qur'ani ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala me wala naw. To menene sinatun wala naw? Muqaddima na annawm, abin da zai fara zuwa maka kafin baccin shine sinatu. Ko sannan akwai kuma me naum ɗin, baccin an riga an sani abin da zai biyo baya bayan gyangyaɗi sai wa sai baccin. Sannan bidayatin naum, farkon bacci in an fara shi kuma shine nu'as, shine idh yughshikum nu'asa amanatin minhu. Sannan an-nawm al-munqati, baccin da za a fara a yanke shi shine ake ce masa at-tahajjud. Kanu qalilan min al-layli wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka. Sannan akwai wannan baccin da yake yana da tsawo shine ruqudaka. Allah ya ce wa tahasabuhum ayqadan wa hum ruqud qalu man ba'asana min marqadina. Sannan sai baccin rana shine qailula. Don ka ce yanzu kun ga la ta'khudhuhu sinatun wala me no, kun ga bacci. Sannan annu'asa shi ma me bacci. Sannan ruqud shi ma me bacci, ƙa'iluna shi ma mai bacci. Duk in ka ce da Hausa ma'anarsa ɗaya, amma a Larabci ba ma'anarsa ɗaya ba. Kowanne kaga Qur'ani ya istikhdamin kowanne akwai dalilin da yasa aka yi. To sai manzon Allah ya ce inna Allah la yanamu, Allah baya bacci. Sannan wala yanbaghi lahu an yanamu, bai ma kamata a ce Allah yayi bacci ba. Sai manzon Allah yake faɗa cewa a yakfitul qista wa yarfa'uhu. Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa adalci kuma yana ɗaga adalcin. Me yasa? Saboda yurfa'u ilaihi amalul layli qabla amalin nahari. Akan ɗauki aikin dare a kai ma Allah kafin aikin wuni, kamar yadda muka san a tsarin Qur'ani dare ke fara zuwa sannan sai wunin ya biyo ba. Yanzu yau muna wace rana? A'a, yau muna daren Juma'a. Alhamis tun da rana ta faɗi yanzu kwata-kwata a tsari ba ta. Yau muna daren me? Gobe idan gari ya waye muna ranar me? Ranar Juma'a. Saboda dare ke fara zuwa sannan sai wuni ya yi me? Sai wuni ya biyo ba. Sannan wa amalin nahari, sai aikin wuni qabla amalin laili, gabanin aikin dare, hijabuhun nur. Sai manzon Allah ya ce abin da ya sha makanci Allah da mutane sha makinsa shine haske. Wa fi riwayati Abi Bakarata, annabi ya ce annar, wuta, law kashafahu, da Allah zai yaye wannan shamakin, la'ahara subhatu wajhihi man taha ilaihi basaruhu min khalqi, da ya ƙone hasken Allah, hasken fuskar Allah, da Allah zai yaye wannan shamakin, da duk kuma inda za a ce ganin Allah ya kai, to da kuma gaba ɗaya komai sai ya ƙone inda Allah zai yaye wannan shamakin. To lokacin da ya zo yana wannan sharhin hadisin shine malam yake cewa fi hadisi Abi Sa'id al-Khudri cewa hijabuhu nur, law kashafahu, da Allah zai yaye wannan hijabu, la'ara qadda ta ƙona subhatu wajhihi, hasken fuskar Allah subhanahu wata'ala, ma adrakahu basarahu min khalqihi, duk abin da ganin Allah ya riska na ka kusan kenan zai zamanto halittar sai da hali. To wa hadha nur, sai shi Shehu Tijjani ya ce wannan hasken fa huwa sallallahu alaihi wa sallama, shine annabi.
Iz huwa alqa'imu, shi annabi shine mai tsayuwa bayna yaday alhaqqi, gaban Allah subhanahu wata'ala, bi mubasharatihi, kai tsaye. Wal wujudu kulluhu, shine samamme gaba ɗaya, ta hata zillihi, ƙarƙashin inuwan Allah, mustatarran bihi, yana mai boyuwa da shi, an jalalil haqqi wa azamatihi, akan girman Allah da kuma buwayarsa. Wannan ya zo cikin wancan littafin a mujalladi na 1, shine a wannan littafin da ya ce almarji'u as-sabiqu, shine aljami'u lidurar ulumil fa'ida min bihar al-qutub al-maktub, a mujalladi na 1 shafi na 389. Kaga ba yadda za a yi a ce haka abin yake. Allah ya shiryar da mu, Allah ka shiryar da mutanenmu. Eh, ahli sunna su tashi. Sunnan nan inda gaske za a yi ta, a tashi a yi karatu, a tashi a kare ta. Wallahi duk kishin ka ga sunna, wallahi ba za ta karu ba karatu. Wayannan matsayatan da ko ga sun ƙyale mu, wallahi ba dan Allah ba ta sa aka ƙyale mu. Wani abun suna kallon shi sun san bai tarwa. Yasa da muka sa wancan program din nace duk aqidin guda uku da ƙala ƙatan, kuma na ce ku daina ce musu ƴan ƙur'ani, ku dinga kiransu ƴan Kala Kato da ƴan tatsi ne, su ne sunansu na asali na yanka a nan ƙasar. Abin da zai ba ku mamaki, sai gashi ina bibiyan ɗan gungu. Ko kun san yana ganin abin da aka yi wasu Mai Tatsine a Kano zalunta sa aka yi? Sai Allah ya ɗauki mataki. Ka je ka bibi firar da aka yi da wasu zuwa inda rigiman Mai Tatsine ta ritsa da su, sun san abin da ya faru, irin bala'in da Mai Tatsine ya kawo a Kano da adadin mutanen da ya yi sababiyan mutunsu, amma yana cewa wai an kashe masu ƙur'ani. Eh, saboda haka dole Allah ya wani abu inda an kashe masu ƙur'ani. Eh, a ina. Saboda haka ba komai, ya ci bashi ne, lokaci ya kamata ya biya kuma. Yawwa, wannan shine, ya ci bashi ne, lokaci ya kamata kuma ya yi me? Ya biya. An fahimta yi. Saboda haka alfasal sabi'u, fasali na bakwai, annabiyu huwa albarzakhu, shi annabi shine barzakh ko bainal bahraini ala haddi za'amihi, tsakanin tekuna guda biyu akan yadda shi ya ainihin wato ya faɗa. An fahimta yi. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi kalman barzakhu a cikin Alƙur'ani gurare guda uku. Cikin Suratul Mu'min, lokacin da ya ce a hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un, idan mutuwa ta zo wa ɗayan su zai ce Allah ka dawo da ni duniya, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Allah zai ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Wannan wasu maganganun banza ne yake yanzu inda ba su da amfani. A baka dama shekara 50, 60, 70 kai aiki ba kai ba, sai yanzu mutuwa ta zo ka ce la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Da haka zo za a ce maka kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Yanzu wasu maganganun banza kake faɗa wanda ba su da amfani, tunda dama ai an faɗa maka, an ce maka walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa mi ajaluha. To shikenan, sai Allah ya ce wa min wara'ihim, bayan wannan rayuwar ta duniya akwai barzakhun ila yawmi yub'asu. Barzakh, rayuwar da take tsakanin duniya da lahira. Sannan Allah ya ƙara faɗa cewa huwa allazi marajal bahrain hadha azbun furatun wa hadha milhun mi ujajun wa ja'ala bainahuma barzakan wa hijran mahjura. Barzakh shine shamaki ko? To shine sai ya ce wa min akadibihi, daga cikin ƙarerayen da shi Shehu Tijjani ya ƙula Muhammad al-Mursi ko al-Marsi, Muhammad al-Marsi yana faɗa, yana cewa wasu ila, an tambaya, wa aka tambaya? Shine ai Shehu Tijjani, an ƙaulihi, dangane da faɗin Allah marajal baharaini, Allah ya hana tekuna guda biyu yaltaqiyana su haɗu. An gane? Saboda bainahuma, tsakaninsu akwai barzakhun, shamakin da la yabghiyani, wani bai neman wani. Wanda wannan a Qur'ani yana cikin abin da Allah madaukakin sarki ya nuna cewa akwai shi a cikin Suratu Al-Fatir.
Allah madaukakin sarki yayi magana cewa ma yastawil bahrani hadha azbun furatun, ba zai taba zama daidai ba. Wannan teku ne mai ruwan daɗi, sa'igun sharabuhu, ruwansa yana da daɗin sha, wa hadha milhun ujajun, wannan kuma teku ne wanda yake ɗauke da ruwan gishiri. Tsakanin teku wanda yake ɗauke da ruwan daɗi da ruwan gishiri, sai Allah ya zo ya kawo shamaki sai ya sa tsakaninsu. Kuma daga nan zaka gane cewa in Allah ya yi magana, maganarsa gaskiya ce. Haka in manzon Allah ya yi magana, maganar manzon Allah gaskiya ce. Sai yasa na ce in kun ce in annabi ya faɗi magana ba gaskiya ba ne, ai kimiyya wasu ba dan Allah ba, annabi ya faɗi magana sun ce ƙarya ne, amma da kimiyya ta tabbatar da abin, dole suka dawo suka yadda da abin da annabi ya faɗa, ba wai dan asali dan manzon Allah ya faɗa ba, sai dan yanzu kimiyya ta tabbatar, kuma ba isa a ƙaryata abin da ya tabbata a kimiyyance ba. Eh, da yana cikin ƙalubalen da zan musu. Na ji idan an yi addu'a suna cewa amin. Ita kuma kalman amin da ma'anan Allah ya karɓa, ismu fi'il amrin, wannan ba ta a Qur'ani sai dai a hadisi. An gane? Wanda ka rusa farko da na fara mai sallamar da yake nace wannan sallamar da kake ta masu hadisi ce, ba ta Qur'ani ba, mai yaudarin banza maƙaryaci. Domin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, yayi salati ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya zo wani zai fara karatu ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kuma ya san fa wa'annan inda za a ji yanzu a bashi aljanna da makullinta, a ce kawai abin da muke su wannan lafazin da kai amfani da shi ga Qur'ani, nuna mana ina ka gan shi, ba zai mai ba, ba zai nuna ba, ba zai taɓa nuna ba. Allah sai ce wa min kullin, da kowanne daga ciki, takulun lahman tariya, kuna samun nama, abinci, abin farauta mai daɗi. Sannan wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha, sannan kuna fito da kayan kwalliya wanda kuke sanya a tekun mai ruwan gishiri da tekun mai ruwan daɗi. Kuma da Allah ya ce ba za su haɗu ba, har yau ba wanda ya kasa ƙaryata Allah ya haɗa su suka haɗu, babu. Sannan Allah ya ce wa taral fulka fihi mawakhira, zaka ga manya-manyan jirage a cikin waɗannan tekunan guda biyu, kuna kai komo a cikin litaftagu min fadlihi, dan ku nemi falalar Allah, wala allakum tashkurun, dan ku gode ma Allah akan wannan ni'imar da ya muku. To yanzu wannan marajal baharain da Allah ya faɗa, yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. To da aka Shehu tambayi Shehu Tijjani, fa ajaba ma'anal baharain, sai Shehu Tijjani ya ba da amsa, sai ya ce to ma'anan tekunan nan guda biyu shine baharul uluhiyya, shine bahari teku na uluhiyya, wa baharul wujudi al-mutlaq, da kuma teku na samuwa ga baki ɗaya. Sai ya ce wa baharul haqiqa wa baharul khalqiyya, ko wa huwa alladhi waqa alaihi kun, sai baharu na khalqiyya shine wanda kun ta auka a ciki. Wal barzakhu bainahuma, shamakin da yake tsakanin su, sai ce huwa sallallahu alaihi wasallama, shine annabi. Walaula barzakhiyatuhu, ba dan barzakiyar annabi ba, ma'ana annabi shine shamaki, la hataraqa al-bahrul khalqiyya kulluhu min haibati jalaliz zati, da bahar na khalqiyya ya ƙone ga baki ɗaya saboda haiba kwarjini na jalalan zatin Allah subhanahu wata'ala. Kaga irin wannan fassarar cire alqur'ani daga asalin yadda ya kamata a fahimce shi ne. Shi yasa hanyoyi na kare mutane da kada a fada bata shine a ɗora mutane akan fahimtar Qur'ani da sunna, akan fahimtar mutanen kirkin farko, su ne sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. Wannan fassarar in ka duba fassarar magabata ba inda zaka ga wannan fassarar sai a wajen sun Shehu Tijjani. A nan ake samun wannan karatu. Kuma wallahi da gaske ne, duk abin da yake da alaka da addini, magabata wallahi babu wata matsala da ba su yi magana akan ta ba. In kuma ana maganan addini, kaka zo ka kawo maganan duniya, ka ce to lasifika ba, eh, ka ce to fanka ba. Kai dai ka san ko giyar wake ka sha, baka isa ka ce ka kai annaba gane addini ba.
Akwai wanda zai wannan dawar? Daga ran da ka ce saboda wani abu ya bayyana a zamanance, ka gano wani abu na addini wanda annabi bai gano ba, ko shakka ba wanda zai shakka cikin kafircinka. Wadda shi annabi da ya zo, ya zo ne dama don ya koya wa mutane addini asalan. An fahimta yi? Kuma ko lamarin duniya ne, inda wannan duniyar ne tsurarta, mutane ba su gane cewa duniya tana karewa ba, matsaloli na karuwa a cikinta. Ba gane wannan ba. Ana ɗauka cewa ci gaba ake, ba a san kuma ci baya ake ba. Yanzu ƙaramin misali da zan baku yanzu, wannan waya da ta fito yanzu, mutum nawa ta kashe wa basira wanda da kafin waya sun fi ƙoƙari gurin karatu sama da lokacin da waya ta bayyana? Ka je ka samu 'yan kasuwa a da lokacin da calculator bai fito ba, abu guda 100 ko 1000 in an siya, da an faɗi kuɗin kaza so kaza, ɗan kasuwa da ka zai ce maka kaza ne. Amma da calculator ya shigo, dala taimakawa ce wajen lissafi da ka ko ƙara rikita abubuwa ta yi. Duk wanda ka ce mai abu kaza to so kaza, sai kaga ya ɗauko. Tsakani da Allah, haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. To yanzu gashi nan yanzu ana yin robot. Robot nan gaba duk aikin da zaka je ofis ka yi, robot za a ɗauka. Sai ka har restaurant, tunda yanzu aya ka hotel ɗin da yanzu a duniya yanzu in ka ga mutum a hotel ɗin, mutum dai da sunan mutum, to kwastoma ne. Amma duk wanda ba hotel ɗin ya zo zama ba, tun daga kawo shayi har abinci robot ake turowa. Ka gani? Kuma ku duba ku gani, ma'aikata ce da tana da adadin mutane da yawa, da aka ce ababe a zamani sun bayyana, da Allah ma'aikatan ba sai da ya ja aka rage ma'aikata ba saboda bayyana ababen da ake ganin an ce me haka ne ko ba haka ba ne? To Allah ya sa mu dace. Wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba shikenan. A bari za mu tsaya nan. Na 20 da nawa muka tsaya? Da biyu. Ya kuke saɓani ne idan an zo magana na ƙarshe da nake so in rufe da ita? Zan ja hankali ɓangare biyu zuwa uku. Zan ja hankali ɓangare biyu zuwa uku. A yanzu nan ina zaune a BBC, sai na gani kafin mu fara karatu. Kun san mun yi kiraye-kiraye dangane da yaran da aka kama lokacin zanga-zanga. Yaran da aka kama lokacin zanga-zanga, yanayin yadda aka gansu da yadda suka bayyana, kowa ya ɗaga ma kowa hankali. Wannan yasa ranar da na gani ina wani guri, ban iya abin da nake, sai da na baro shi na zo tukunna na aika saƙo, sannan na koma na ci gaba da abin da nake. Wanda har gwamnatin tarayya ta zo ta shigo ciki da kanta, shugaban ƙasa ya ba da umarni ya ce a saki yaran nan. To yaran nan akwai 'yan jihar Kaduna wanda su mutum 39 ne, akwai kuma 'yan Kano wanda su suka fi yawa. To lokacin da daga baya ya bayyana cewa akwai 'yan jihar Kaduna da kuma shugaban ƙasa ya ba da umarni ya ce a saki yaran nan, gwamnatin jihar Kaduna musamman ta tura cewa a je a ɗauko yaran don a dawo da su jihar Kaduna. To, abu na farko dai ya kamata a sani abin da fa yaran nan suka yi a dokar ƙasa laifi ne ba. Saboda kada a ci gaba da tafiya a haka, ko kun sani shaida ne. Kafin zanga-zangan nan babu abin da ba mu ba na kira. Alhamdulillah, mutane da dama sun amsa kiranmu kuma sun fahimce mu. Wannan yasa tasirin da ya kamata zanga-zangar ta yi lokacin da ake yekuwar a zo a yi zanga-zanga ba ce ba. Amma babban darasin da ya kamata a ci yaran nan sun ɗauka Da Allah, ba wasu suna daga ƙasashen waje ba suke ta zugowa cewa ai wasu suna cikin gida. Dan Allah, da yaran nan suka shiga masifa, yanzu ina suke? Eh, ba watsewa suka yi ba, suka ƙyale su. To su na nan jihar Kaduna da aka kawo mutum 39, ni ina daga cikin wanda ni na je na gansu da idona. Matasa ne, kusan zan iya ce maka a nan dai na Kaduna, ban san na Kano ba, a cikinsu mutum biyu ne waɗanda ba su kai shekaru na balaga ba. Akwai ɗan shekara 16, ina ganin ɗaya, ko ɗan shekara 14 ne, ko wani abu makamancin wannan, ko 17, amma duk ragowar daga shekara 18 ne abin da ya sama. Wannan ni wannan labarin da nake baka ba labari na ƙanzon kurege ba ne, ni har bidiyon su na ɗauka da naje wajen. An fahimta yi? To kaga a doka an mutum ya kai shekara 18 in yi abu ya isa hukunci ko bai ba? Ya isa. Ɗaya kenan. Amma tare da haka, saboda kiraye-kirayen da aka yi, gwamnati kaga ta ce ta kau da kai abin. Wannan abin da ya faru kada ya zama lasisin da zai sa wasu su ce bari su je su yi nan abu kaza dan gwamnati za ta yi mai. Iyaye su ja wa 'ya'yansu kunne in irin wannan abin ya faru. Ita fitina dama ba dole ba ne duk wanda aka kama a cikin shi ya zama yana da alaka da abu. Ita ya iso nawa aka shayin rigima a unguwarku, wataƙila kai baka nan baka ma san abin da ya faru ba, amma da ka zo ta ritsa da kai. Da Allah, ana yi ko ba yi? Shine dalilin da yasa Allah ya ce mana wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum min khassa. Saboda haka a cikin su da gaske ne akwai wanda sun gama, dan a cikin waɗanda na nan Kaduna akwai mutum biyu da sun gama digiri ma, kuma gwamnati ta alƙawari ta wanda suka kammala digiri, ɗaya karanta engineering, ɗaya ina ganin ko ya karanta menene, an karɓi takardun cewa an yadda za a ba su aikin yi. Sannan mutum 16 daga ciki sun yi complain cewa wayarsu ta ɓata. Mai girma gwamna ya ce kowa a cikinsu a bashi waya sabuwa, sannan ya ce kowa a bashi ₦100,000 ya kuɗin mota. Sannan na nan 'yan Tudun Wada aka sa mota ta ɗauko su, 'yan Zariya sun fiye aka sa mota ta ɗauke su ta mayar da su Zariya. Sannan da alkawarin cewa za a ci gaba da bibiyar rayuwarsu, in an ga cewa da gaske suke sun shirya su zama mutanen kirki, za a taimaka musu. Kuma dan da yawa sun faɗi cewa suna da san na faɗi wannan ne saboda mu abin da muka saba kullum shine yaɗa sharri. Sannan mun samu kanmu a wani yanayi da kiyayyar da muke wa gwamnati da rashin adalci ya sa ko alheri ce ba a so a jiwa. Kuma ba haka Allah ya ɗora mu akan ce mana wala yajrimannakum shan'anu qaumin alami i'dilu huwa aqrabu littaqwa. To mu mawqifin mu shine inda gwamnati ta yi daidai za mu ce an yi daidai, inda aka yi ba daidai ba za mu ce ba daidai ba ne. Wanda muke da haƙƙin mu tuntuɓe su mu ce a gyara, tun da gyara muke so a yi mu ce a yi. Inda muke da daman mai magana mai magana, inda muka ga magana ta fi ƙarfin mu, ita ma maganan mu ja baki mai shiru, shine kawai. Da haka wannan ƙoƙari da gwamnatin jihar Kaduna ta yi, mai girma gwamnan jihar Kaduna ya Malam Uba Sani, tsakani da Allah ya yi duk abin da ya kamata a yi. Su kuma iyaye su ji tsoron Allah, ba dan nan gaba matasa ku tsaya, ku daina bari wasu na zuga ku suna tura ku cikin irin waɗannan ababen da za ku je ku shiga matsala daga ƙarshe a yi mai. Tunda yanzu in banda Allah ya taimake su, yanzu 'yan Najeriya an yi ma abin nan ca da ba shikenan fa. Kuma yanzu da ba a warware matsalarsa ba, ana cikin wannan rigimar. Sai kun san Najeriya efeson efeson ake, wani efeson din na faɗowa fa, da an ruga da gudu an yi can, to suna sa an yi mai an ajiye shi. Abin da fa ake a Najeriya kenan. To kakka je ka shiga rigimar da watakila za a manta da episode ɗinka, ana cikin yin taka ba a warware ta ba, da zaran wata ta zo aka danna da gudu aka yi can, kai taka ba ta ita ake ba an ka gani. Saboda haka tsakani da Allah, gwamnatin jihar Kaduna ta yi duk abin da ya kamata a wannan ɓangaren. Kiran da muke iyaye shine ku matasa ku daina bari wasu na zaga ku cewa su fita, ku fita irin wannan ta da ƙura. In wani ya ce a fita, to ya kamata ya zama shine kwamandan fitan.
Da 'ya'yan shi a gaba. To daga nan da ku gane abin arziki. A yanzu Sheikh Malam Muhammad Al-Amin ba shi ba ne liman? Me yasa yanzu zai iya jan sallah, zai iya sa ɗan shi ya ja sallah in yana da ɗa? Eh, saboda abin arziki ne. To duk wanda suka yi wannan maganan da suka ce ai dan Allah, wa kuka gani ya fito ya jagoranci abu? Wa kuka ga ya turo ɗan shi ya ce ya zama shine komandan jagorantar abu? Eh, ko kuwa kuka gani cikin waɗanda suka ce ku fito ku yi, shi yana cikin waɗanda ya fito an kama shi? Ballantana ya ƙara muku ƙwarin me? To wallahi alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.